Barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku subscribe channel ɗinmu mai suna Hausa TV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwa kawo muku labarai da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. Mazauna yankin Iyan Isha a Lagos sun waye gari da tashin hankali bayan wata kyakkyawar budurwa ta zama bebiya bayan kai wa saurayinta da suka haɗu a Facebook ziyara. Banga ta rahoto cewa budurwar, wacce ta fito daga jihar Benue amma tana zaune a Fatakwal, jihar Rivers, ta rasa maganar ta ne bayan kwana a jikin saurayinta. Lamarin ya soma ne daga safe bayan matashiyar ta tashi ta ɗauki ruwan leda kuma ta fita tsakar gida domin goge baki. To Allah ya warware wannan al'amari. Allah ya samu dace. Wannan dai izina ce ga mata masu yin gaba gaɗi, suna yin al'amuran da ya shafe su ba tare da auna abin da zai je ya dawo ba. Wannan ya zama aya ga kowace 'ya budurwa, kai ga ɗa namiji ma. In ba wannan al'amari ba, ina zai kai ki daga garin Fatakwal har zuwa Lagos bin saurayi wai da kuka haɗu a Facebook? Kai, wannan al'amari ya baiwa duniya mamaki. 'Yan mata, wannan izina ce, ya kamata mu kiyaye kanmu, maza da mata. Ita alaƙa ba shirme ba ce. Wannan al'amari bai dace ba, domin baki san halinsa ba, baki san daga inda ya fito ba, baki san kuma cewar ya kyakkyawan halinsa yake ba, saboda ba kwa tare a gari ɗaya. Dole a dinga kulawa da iyaye, iyaye su dinga kula da 'ya'yansu, saboda irin wannan al'amari za ta iya yiwuwa ma iyayenta ba san ta taso ba har wannan al'amari ya zo ya same ta. Allah ya kiyaye. Iyaye, ya kamata a dinga sa ido akan abin da aka haifa, domin Allah zai tambaye ku abin da rayuwarsu da kuma yanayin tarbiyyarsu. Mun gode. Sannan kar ku manta, a ƙarshe ku danna subscribe domin idan mun ɗora bidiyon mu ku same shi, sannan kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV. Mun gode.